A bidiyon mu za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin samun kuɗi a cikin exchanger ta Binance. Yadda za ka iya samun naira 3,000, 5,000, 4,000 a cikin exchanger ta Binance a kowace rana. Ya danganta da yanayin yadda ka mai da hankali a kai. A kwana da yawa za ku ji mu shiru a wannan YouTube channel ta mai suna YT Crypto, ba ma samun ɗora videos ko in ce ba ma samun ɗora shirye-shirye. So duba da gaskiya kwana 2 na riga na waiwaita ko kuma in ce na ɗan fi ba da ƙarfi akan ɓangaren forex trading. Idan muka duba za mu ga yanayin kasuwan crypto, za mu ga market ɗin kusan ta ɗaga ta faɗi, ta ɗaga ta faɗi. Za mu ga market ɗin kusan kamar a karyewa kusan ya riga da ya fi yawa a cikinta. So da haka za mu ga yawancin yin trading a crypto, za mu ga misali idan trader ne kai, za ga mutum kusan yana yin asara ta fi yawa akan ribar da yake samu. So da haka za mu ga yawanci duk wanda yake harkar crypto inda babba ne, za mu ga yawanci da dama yanzu an fi waiwaita kan harkar forex trading, domin a kasuwancin forex trading babu irin wannan manipulation da ake a crypto. Idan muka duba forex trading, shi wancan ana yin trading ne na ɓangaren kuɗaɗen ƙasashe, saɓanin shi kuma misali crypto za mu ga me ana yin trading ne na coins. So yawanci za mu ga kusan gaba ɗaya mun an fi raja'a gaskiya kan ɓangaren trading na forex trading gaskiya, ba kamar a baya ba gaskiya. So za mu ga gaskiya yanzu kusan an fi mai da hankali gaskiya kan trading na forex, domin trading na forex gaskiya ya fi riba sosai. Za ka sa kuɗinka matsakaici kuma a wannan kuɗin za ka iya samun riba mai yawa. Saɓanin idan a crypto ne, za mu ga sai ka sa capital mai yawa kafin a ce ka samu wani riba. So gaskiya yanzu kusan mun fi waiwaita ko kuma mun fi mai da hankali akan trading na forex. So a baya mun riga da mun tallata ga waɗanda suke da sha'awan koyon wannan kasuwanci na forex trading, yadda kai da kanka za ka iya fara harkan forex, a yadda za ka iya saita komai, ka iya buɗe account, ka yi verify na account, da kuma yadda za ka iya shiga market, ka iya analysis na market, ka iya gane wannan market na forex za ta yi lokacin da market za ta ɗaga, kafin ta ɗaga za ka iya shiga, ta ɗaga kuma ka samu riba, ka kuma iya gane a wani lokaci ne market za ta iya karyewa, the same thing za ta karye kuma za ka iya shiga. Saɓanin idan a crypto idan aka ce market za ta karye, ba zai ka iya shiga spot trading ba, sai dai ka shiga mai, sai dai ka shiga futures trading. So ga duk wanda yake da sha'awar koyon wannan kasuwanci na forex trading, za ku iya mana magana ta wannan number da ke sama. Already akwai class da muka buɗe muke koyarwa da wannan kasuwanci na forex a matsayin ka wanda baka san komai ba, ko kuma a ka riga ka iya amma baka kware sosai ba, ko kuma a the same thing ka iya amma kana da buƙatar still ka da ƙara samun ilimi ko kuma da samun wani strategy, za ku iya mana magana ta wannan WhatsApp number da ke sama. A kamar da muka ce a wannan bidiyo za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin samun kuɗi a kowace rana a cikin exchanger ta Binance. A kamar da muka sani, exchanger ta Binance babbar exchanger ce wanda akwai hanyoyi da dama da za ka iya bi domin samun kuɗi. Ba zai ka ce wai kasuwa tana dip kai ma za ka zauna ka ta jira ba. Shine kamar yadda faɗa mana, za mu ga kusan yanzu yawanci an waiwaita kan ɓangaren forex, ko kuma waɗansu za su ga akwai wasu 'yan hikimominsu da suke yi a cikin sauran wasu exchanges ta yadda suke ɗan samun 'yan canjinansu a kowace rana. Wannan hanya da mutum zai bi domin samun kuɗi a cikin exchanger ta Binance ba wata baƙuwar hanya ba ce, amma a gurin waɗansu baƙuwar hanya ce. Ita ce hanya ta P2P, yadda za ka iya zama merchant kai ma ka rinƙa sayar da USDT. Abin da ke nufi a nan gurin shine za mu ga idan mutum yana da buƙatar siyan USDT, za ka iya yin P2P ne, ka je ka tura wani kuɗinka, shi kuma ya sake maka wannan USDT. So da haka wannan da kake siyan USDT a gurinsa, kai ma za ka iya zama merchant da za a iya siyan wannan USDT ɗin a wurinka. Misali idan za ka siya wannan USDT, za ka iya, let's assume USDT tana farashin 745. So da haka kai ma za ka iya zuwa ka je ka ɗaura, za ka sara a kan 740. Haka kuma za ka je ka ɗaura ta ka ce za ka sayar da ita akan 744. Ai da wasu suke sayarwa 745, kai kuma za ka iya rage 1 naira domin me? Domin ka samu ka sayar da wannan USDT naka da wuri. So da haka danganta yanayin capital ɗin da kake da shi da kuma yanayin yadda ka mai da hankali akan wannan, misali yadda mutum zai zama merchant. Hanyar da mutum zai bi a nan gurin shine, da farko mutum zai taɓa wannan gun da muke kallo, wannan gun na P2P. Idan misali kana so kai ma ka zama merchant, ka seta ya zama to za ka iya ɗaura tallan USDT, za ka siya, za ka sare ta, sannan ka sara kuma da yadda za ka yi ka iya siyar da ita. Da farko za mu da wannan gun da muke gani da nake taɓa, wannan gurin da aka sa P2P. Za mu taɓa wannan gun na P2P. Bayan mun taɓa wannan gun na P2P, zai buɗe mana zuwa fuska na gaba kamar yadda muke kallo. So da haka kamar yadda muke kallo, za mu ga shi already nan gun duk merchant ne. Wannan duk sun ɗora ne za su siyar da USDT su. Kai kuma idan za ka siya, za ka zo ka ce me za ka zo ka siya ne. Idan muka duba za mu ga farashin kowa da farashin sa. Za mu ga wannan gashi ya saka ta a 746, wannan ma gashi haka, the same thing za mu ga ga 700, gashi wannan shi kuma 700 da naira 7. Haka dai kowa da yanayin farashin yadda ya ɗora a USDT sa. So da kai ma yadda za ka iya ɗaura taka USDT ka ce za ka sara ga duk wanda za ka saka farashin da kaga za ka iya. Da haka wanda ya gana da ra'ayi shi kuma zai bi ka ya siya wannan USDT.
So abin da za ka yi zama a nan gurin shine kai ma domin ka zama merchant, ga wannan gun da muke gani, za mu ga an saka ɗigo-ɗigo, za mu taɓa wannan wurin. Bayan mun taɓa wannan gun, zai buɗe mana wannan fuska. A nan gun ga wannan gun da aka saka advertisement mode, wannan gun shi za mu danna. Bayan mun taɓa kan advertisement mode, a nan gun za mu zo mu danna confirm. Gashi bayan mun danna confirm, za mu ga nan gurin ga wasu options sun riga da sun fito a ƙasa ƙasan nan da muke kallo. A nan gun na farko za mu ga an sa home, na biyu za mu ga order, na uku za mu ga ads, na gaba kuma za mu ga profile. Kafin ka zama merchant a Binance, a nan gurin shine akwai dokokinsu ko kuma da ƙa'idodinsu da ya kamata a ce sai ka bi. Na farko, sai ka kasance Binance ɗin da ka buɗe ta kai kwana 30 da buɗewa. Sannan kuma sai ya kasance ka riga da ka yi trading, ma'ana sorry, ka riga ka yi trade, ka riga ka siya USDT, ka siyar, ka siya, ka siyar, aƙalla sai ya kai kusan 20 kafin su baka dama. So da haka a nan gurin the same thing kuma akwai percentage ɗinka, dole shi ma sai ka kai, misali sai ka kai 100% ko kuma 80 ko 90 kafin su baka dama. A nan gurin za mu ga shi already muna 100% kuma tsawon 30 days. A nan gurin mun yi trade, gashi nan dai na last month. So a nan gurin shine yadda kai zaka iya ɗora naka order. A nan gurin shine hanyar da zaka bi wajen ɗora naka order. Zaka zo ka taɓa ga wannan gun da muke gani, na taɓa, gashi mai alamar speaker, ADS, wannan gun shi zaka taɓa. Bayan mutum ya riga danna wannan ADS ɗin, za ta buɗe ma wannan fuska. A nan gun mutum zai ga post ad, ma'ana za ka yi posting ɗin a kan cewa za ka sari wannan USDT ne, ko kuma in za ka siyar za ka ce za ka sayar da taka USDT akan farashi kaza. So da haka idan misali kai za ka sara ne, za ka danna gun da aka sa ma post, ko kuma idan ka ga dama za ka zo ka danna kan wannan gun da muke gani. Bayan mun danna wannan wurin, zai buɗe wannan fuska. A nan gun za mu yi me? Za mu yi searching na me? Na USDT. Ga ta ne ita za mu sara. Idan BNB ne kuma za ka searching BNB, idan Bitcoin za ka searching Bitcoins. Misali mu za mu sari USDT, ga shi za mu taɓa kan USDT. Daga nan na gaba nan gun za mu zo mu taɓa wannan gun da aka sa type. Bayan mun taɓa wajen type ɗin nan, zai kawo to me za mu yi? Mu siya za mu ko kuma za mu siyar ne? A mu a nan gun za mu yi, mu za mu sara ne. Da haka tunda mu za mu sara, za mu siya ne, buy. Za mu yi placing buy. Bayan mun riga da mun yi placing buy, a nan gurin status ɗin za mu basa a mai online, kan cewa muna online ne. Gashi za mu taɓa. So bayan mun gama seta wa'annan gurin, nan mun ce za mu sari USDT, nan kuma za mu siya ne, nan kuma me kan cewa muna online. A nan gurin abin da za mu yi a nan gurin shine za mu danna zuwa post ad. Bayan mun danna post ad, zai buɗe mana same thing zuwa fuska na gaba. So kamar da muke kallo, za mu ga ya kama wannan fuska. A nan gurin za mu fara lura da nan gurin akan buy yake ko kuma iyakan sell. Idan buy ne, dama yanzu gashi na kan buy, za mu bar shi a buy. In kuma sell ne, za mu zo mu taɓa kan sell, gashi zai koma sell. Idan kuma buy ne, za mu bar shi akan buy. So da haka za mu bar shi akan buy. So da haka a nan ne za mu rubuta sunan farashin nawa za mu sari wannan USDT. Nan gun tana kan kalmar dollars ne, za mu canza mai da shi zuwa NG, ma'ana Najeriya. Gashi za mu taɓa, za mu zaɓi NGN, ga NGN Najeriya, za mu ga nan gun ya canja. So zai kawo mana farashin mana Najeriya. So haka za mu goge. Idan mun goge, za mu sa farashin a nawa za mu sari wannan dollars. Misali ni yanzu zan iya cewa za mu sare ta ne akan 500, amma ba zai gaskiya a siyan maka ta 400 ba. Tazarar da ake duba shi, ana duba tazarar da abin da yake kasuwa. Za ka ce kamar 5 naira ne, kai kuma ka ce za ka siya, bayan ka siya sai ka je ka ɗora wannan 5 naira, kai kuma ka ce za ka bi 5 naira akan kowane dala. A nan gun za mu zo mu placing me? Za mu zo mu placing next. So ba mu riga da mun yi placing next, abu na gaba za mu yi a nan gurin shine, gashi mun gama step na ɗaya, mun gama step na biyu, saura final step na uku. A nan gurin za mu zo rubuta USDT guda nawa za mu siya. So yawanci USDT ka dole sai ta kai guda 100 tukuna ko zuwa sama. So zaka za mu saka 100 USDT kamar yadda saka a nan. So a nan gurin za su tambaye ka, to idan muka tashi muka je siyan USDT, misali za mu ga wani ya ce za ka siya ku daga mai 50,000 zuwa dubu kaza, ko daga mai 5,000 zuwa 10,000, ko daga mai 5,000 zuwa 7,000, ya danganta. To kai ma nan gurin za ka saka naka. Dalar nan taka za ka siya ta naira guda 100. So daga waye zai iya shigowa? Daga mai dubu ne zai iya shigowa zuwa dubu nawa? So a nan gurin za mu iya goge nan gurin. Idan muka goge, za mu sa mai daga mai 5000 zai iya shigowa, ko kuma a daga mai 4000 ma zai iya shigowa, ko a daga mai 45. To za mu iya sa misali daga mai 5000 zai iya shigowa. So da haka daga 5000 zuwa nawa? Misali za mu duba, za mu ce to daga 5000 zuwa nawa? Abinda ka saka a nan gurin, USDT ka za ta gama farashin guda nawa zai kasance kuɗin Najeriya. Gashi zai kasance 50K ne. So da haka za mu ce misali za mu sa 50K a nan, tunda dama za mu siya na 100 USDT ne. So gashi a nan gun hakan ke nunawa cewa duk wanda zai iya shiga order daga mai 5000, daga mai 5000 zai iya shigowa, 7,000, 6,000, 10,000, kuma zuwa nawa ne har zuwa 50K. So next za a tambaye kan cewa so a Mun tsawon minti nawa za a yi idan mutum ya riga ya buɗe trade? Idan misali baka biya shi ba, wani trade ɗin ya cancel, za ka taɓa kan nan gun da aka sa 15 minutes. Bayan mun taɓa, za da option, gashi nan akwai 15 minutes, akwai 30 minutes, akwai kuma 45 minutes. Ma'ana kafin ka biya mutum, idan wannan mintunan suka cika baka biya ba, so wannan order za ta yi cancel. Wancan merchant, wancan wanda zai siyan zai je nemi wani merchant daban. So za ka iya barin shi maybe a 30 minutes ko kuma a 15 minutes. Misali mu za mu bar shi ne akan 15 minutes. Bayan bar shi akan 15 minutes, gashi kamar yadda muke gani. So da haka next, abu na gaba nan gurin shine za mu zo mu danna wannan next din kamar yadda muke gani. Gashi mu danna next. Afuwan, nan yana da kyau, dole na abinda na manta, za mu danna, za mu saka a wannan, za mu yi adding din payment method din da za a biya mu. Payment method za mu yi adding. Abin da wannan payment method din yake nufi shine ta yaya kake so a biya ka wannan kuɗin, ta bank transfer ne ko kuma ta mene? To za mu taɓa kan wannan add ɗin nan. Bayan mun danna add ɗin, zai kawo mana options. So za su tambaye ka ta me kake so a biya ka. Matsayin ka za a biya ka daga banki, za ka nemi me? Za ka nemi bank transfer. So da gashi an kawo sunan bankuna da waya. So muka ɗauko, za mu ce bank transfer kawai, ta bank transfer za a biya. So gashi mun riga mun sa bank transfer, gashi ya riga da ya hau kamar da muke gani. So abu na gaba nan gun shi za mu zo mu danna wannan next ɗin. Bayan mun danna next, gashi zai buɗe mana fuska na gaba. So abu nan gurin abin da zai faru shine ga wani guri za su baka dama ka yi rubutu. Rubutun da aka yi shine kamar da kai ma idan ka shiga za ga wani merchant ya ce maka ba zai biya, idan mutum zai biya shi kuɗi, kar ka biya shi da third party. Ma'ana ba zai kai amfani da account ɗin wani ka ce za ka biya shi ba, dole sai dai ka biya shi da account ɗinka. Ko kuma za ka iya wani rubutu kan cewa idan misali ya zo ya buɗe order baka nan, za ka iya ajiye number wayanka a gurin, sai ka ce ya contact ɗinka. Da haka za mu taɓa kan wannan gun. Bayan mun taɓa, gashi za mu yi rubutu. Misali za mu ce ko account number mai, sorry, za mu ce masa maybe idan ya zo ba ma nan, zai iya contacting ɗinmu ta wannan number ko ya yi mana flashing ko makamancin wannan. Ko kuma za mu ce masa maybe ba ma karɓar wani account, dole sai dai account da ya daidai da sunansa na Binance. So muna gama, abu na gaba nan gurin shine za mu tura zuwa ƙasa. Bayan mun tura zuwa ƙasa, nan gurin za mu zo mu danna mai post. Za mu zo mu danna post, ma'ana za mu yi posting. Da zarar mun riga mun danna post ɗin, zai kasance already a order mu ta shiga. So da gashi a sama za mu ga mai successful post. Gashi wannan mun riga da mun yi posting ɗin order mu successful. Idan muka koma can, za mu ga mu ma sunan mu mun riga da mun shigo a cikin sunan mu masu me wanda za mu sari wannan USDT. Amma mun ce za mu sare ta ne akan ₦500 za mu sara. So da haka riga za mu na danna done, shikenan kawai za mu jira duk wanda zai shiga, duk wanda ya riga ya shigo ko kuma yake da buƙatar wannan USDT tamu, za mu ga already shi kuma ya riga ya shigo. In ya riga ya shigo, za mu ga wannan gun. Duk wanda misali ya riga ya shigo zai siya, za mu ga wannan gun da aka saka order. Muna danna kan order, za mu ga me ga za mu ga maybe wani ya riga ya shigo kan cewa yana so zai sayi da USDT sa, mu kuma za mu siye ta. Za mu ga order ya riga sauka nan, sai mu clicking akai, sai mu duba sunan shi, sai mu je mu making payment. Da mun riga mun biya shi kuɗin, sai mu zo mu danna paid. Za mu ga me ya da kan nan, shi kuma zai sake mana wannan USDT tamu. Idan kuma misali ya kasance mu already mun riga da mun tara wannan USDT, mu ma muna so za mu siyar da wannan USDT namu ne, za mu bi the same way ne, hanyar da muka bi waccan hanya ita za mu sake bi mu sake koma. So da haka kafin nan, idan misali ka riga da ka buɗe odan ka, misali kana so kuma ga odan ka yanzu tana nan, sai ka daka da danna alama na speaker. In ka danna alama na speaker, za ga odan ka tana nan. Yes, ga odan ka tana nan kuma is online, kuma odan ka is open. Yanzu kasuwa buɗe take, duk wanda yake da ra'ayi yake so zai shiga zai siya maka da USDT akan 500 zai iya shigowa. Kuma za ka sayi USDT ne guda 100 daga mai ₦5,000 zuwa mai ₦50,000. Idan misali kuma kana so kai ma za ka ɗaura naka, za ka siyar da taka USDT bayan ka riga da ka tara kana so ka siyar. A idan muna so mu siyar da tamu USDT da muka tara bayan mun riga mun sara kuma za mu je mu siyar, to za mu da mu zo mu sake danna wannan speaker. Bayan mun danna wannan speaker a nan gurin shi, za mu zo mu danna wannan post ɗin kai tsaye. Bayan mun danna kan post, zai sake buɗe mana fuska na gaba. So a nan gurin ɗazu yana kan buy, za mu dawo da shi kan sell saboda wanzu siyarwa za mu yi. Za mu danna kan sell, gashi ya dawo kan sell kamar da muke kallo. So da haka za mu zo mu taɓa wannan USDT nan mu canza ta domin ta koma zuwa naira. So da haka za mu zo, bayan ya kawo, za mu danna zuwa NGN kamar da muke gani. Bayan mun danna NGN, a nan za mu saka price ɗinmu na wannan USDT, nawa za mu siyar, sai mu danna. Bayan mu rubuta mun siya ta akan 500, za mu ce za mu siya ta 500 da misali ₦5 ko kuma 500 da ₦7. Za mu ci za mu sayar kuma ₦500 da ₦10. Amma dai yawanci idan kai sauƙi za ka samu ka sayar da wuri domin ka samu kuɗin da ka ƙara sarar wata. So da haka za mu ci maybe za mu sayar 500 da ₦7 misali. Bayan mun riga mun sa haka, za mu dawo mu danna wannan next ɗin. Bayan mun danna next, still zai ƙara kai mu zuwa fuska na gaba. So kamar da muke kallo nan gurin shi, za su tambaye mu kan cewa USDT mu guda nawa za mu siyar.
Da za nan gun babu wannan kalmar all ɗin, mu za mu rubuta. Yanzu kuma za mu danna all. Muka danna all, za ta ga mana USDT nawa muke da shi gaba ɗaya. So zaka yanzu zamu muna da USDT mai zero ne. The same thing, zaka sayar ma USDT ka nan ma sai ta kai guda 100. So zaka daga nan sai zo su tambaye ka, so daga mai dubu nawa zuwa dubu nawa zaka iya cewa, tunda sayarwa zaka yi, zaka ce nan ma daga mai 5000 zai iya shigowa. Wanda yake da 5000 zai iya shigowa. Highest, the same thing, zuwa 55, maybe zuwa 55,000, so shi ma zai iya shigowa. So daga nan next zamu zo mu danna me? Zamu zo mu danna next ne. Nan gun zamu bar sa a yadda yake. Zamu duba nan, sorry, zamu danna wajen add ɗin, zamu mai da shi zuwa me? Zamu zaɓi wani account za a biya mu da shi. Zamu saka account da za a biya mu. Da zarar mu danna account da za a biya mu a nan gurin, shine already account zai hau shi, kuma wancan da zai tura mana kuɗin zai ga account number mu, zai biya mu kuɗin mu, kuma za mu sake masa wannan USDT. So yana cikin hanyar da mutum zai iya bi domin ya zamanto za ka zama merchant a Binance, ka kuma iya ɗaurawa, ka siya ka siyar. Haka za ka yi ta yi. Za ka siya, idan ka siya za ka siyar, za ka siya, idan ka siya za ka siyar. Ya danganta yanayin capital da kake da shi. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, za ka rinƙa bin ƙaramar riba domin ka samu ka siyar da shi da wuri. So kar kuma tare kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci.